Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ya 'yan uwa, muna muku barka da yau, barka da wannan rana mai albarka, albarka bisa albarka bisa albarka. Kamar yadda aka sani 'yan uwa, a kowane lokaci muna ƙoƙarin fitowa da asararu. To insha Allah wannan shi muka yi alƙawarin dama za mu fito da shi na asrarin maganin ɓarayi. To insha Allahu 'yan uwa, gashi nan sai a gani a aikata, insha Allahu, saboda mu ingantaccen sirri ne a gare mu wannan. Da fatan kowa da kowa za a yi juma'a lafiya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda kuma suka riga da sun yi, suna da saurin yi kafin mu yi, to su ma Allah shi karɓa masu. Allah shi biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ka sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana ta Juma'a, ga ta Juma'a kuma ga ta ranar Arfa. Allah ka sanya mu kai wannan azumi da aka ɗauka a cikin ni'ima da walwala. To 'yan uwa, wannan maganin ɓarayi ne kamar yadda aka gan shi insha Allah. A yadda ake aikata wannan sirri 'yan uwa, idan kana so kai kafin gida ko shago ko masana'antarka ko wani fili naka, saboda ka aje wani abu kada ɓarayi su zo, to 'yan uwan da ake aikata wannan sirri, shi ya sanya muka bashi sai gab da sallar layya aka fito da shi. Yadda ake yin shi, za a samu ƙaho na ragon layya, misali kamar yadda kuka ga wannan hoton ƙaho. To ƙaho za a samu na rago wanda aka yi layya da shi, to amma ƙahon ake so a samo shi. Idan aka samo shi za a rubuta ainafin wannan sirri da kuka gani na sama, fa asbahatu waqafan la aji'u wala umdi. Fa asbahatu waqafan la aji'u wala amdi. Shi ne ake rubuta ƙafa bakwai a sanya a cikin ƙahon ragon layya guda. A ƙara rubuta ƙafa bakwai a sa ga ƙaho guda. A ƙara rubuta ƙafa bakwai a sa ga ƙaho guda. Kaga ƙaho uku kenan. Sannan sai a sanya, kaga shi rubutun ya zamana shi ma ƙafa 21 kenan. Duk ƙaho guda da yana da ƙafa bakwai. To sai a samu zare a huda ƙahon ko kuma a ɗaura ƙahon yadda aka san dai ba zai faɗo ba insha Allahu. Idan aka tashi sai a saka wannan layar a cikin wannan ƙaho na ragon layya ɗin. Idan aka sanya wannan layar a cikin ƙahon ragon layya, to sai a zo daidai bakin shigowa. In gida ne, daga cikin zauren ƙofar gida, zaure na farko, sai ka samu sama. Inda kai in za ka yi to za ka kalla, wanda zai shigo ba zai gani ba. Sai ka rataye wannan ƙaho, ka buga ƙusa, ka yi mai mazauni, ka ajiye shi a nan, ya zamana cewa nan yake. A duk ɓarawon da ya shigo insha Allahu nan take nan Allah zai bar shi ya tsaye, ba zai samu damar ɗaukar komai ba sai safiya ta yi an gan shi. To in Allah ya sa ka gan shi kuma, kar ka ci mutuncin shi. In kawai buɗe mai hanya ce, je ka, Allah ya shirye ka.
Wannan shine cikar wannan sirri. 'Yan uwa, idan kuma Allah ya tsare ma bai shigo ba, to falillahi alhamdu. In ma ya shigo ɗin, ba zai iya ɗaukar maka komai ba. A shi ya sanya muka fito da wannan sirri a daidai lokacin da za a samu mahaɗin shi na ragon layya. To a nan muke taƙaita wannan bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.